Nasihohi guda biyar masu tsada da Allah ya ruwaito, Allah ya hikaito muna daga mutanen Annabi Musa masu kirki cikinsu da suka wa Ƙaruna. Allah ya yarda da waɗannan nasihohi, sai ya kawo muna su cikin Qur'ani domin su san muna wa'azi. Nasiha ta ɗaya shine la tafrah, kada ka yi fariya. Kada ka ce talakawan banza, kada ce kai da a talaka, ka ce na fi ka kuɗi, kada ka ce diba motar nan ka gani tana sayan gidanku da komai da komai, kada ka ce waya ta ɗaya tana maka kaza da kaza da komai, kada ka yi la tafrah, kada ka yi fariya, kada ka nuna wani talaka ne, kada ka nuna kai ku masu kuɗi kuke, kada ka nuna kafi ƙarfi ne, kada ka nuna kazan ka ɗaya yana sayan kazan shi, babu kyawu. Wannan nasiha ta farko da mutanen Annabi Musa na kirki cikin su suka wa Fir'auna, suka wa Ƙaruna, Allah ya yarda da ita, ya ɗauko ta ya samu da cikin Qur'ani. Suka ce mai inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu fariya, Allah baya son masu fariya, masu bugun gaba suna cewa ni adda kaza, ni adda kaza, na fi ka, kai baka da kaza, baka da kaza. Nasiha ta biyu suka ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, abin nan da Allah ya baka kai ƙoƙari ka nemi lahira da shi. Ba je muke magana muke cewa Sakkwatawa sun kyauta, Sakkwatawa mutanen kirki ne, an sai abinci bana an raba ma jama'a, an sai tufafi an raba ma jama'a, an ɗauki tankar ruwa an kai unguwannin da babu ruwa da yawa an bayar. Duk abin da ake akwai wanda ko sisi ne bai shiga ba, ya fi ƙarfin miliyan 100 Sakkwato. Amma wannan azumin da ya zo har ya wuce bai ba kowa shadda ba, bai ba kowa shinkafa ba, bai ba kowa kuɗi ba, bai ba kowa madara ba, bai ba kowa shuga ba, bai ba kowa, bai kai kowace unguwa ruwa, bai kai babu unguwar da ya kai ruwa a sha. Wannan ya kyauta? Bai kyauta ba. Shine mutanen Annabi Musa suke ga Fir'auna wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, abin nan da Allah ya baka ka nemi gidan lahira da shi. Zaka wannan nasiha ce ga duk wanda yake da kuɗi, ka tabbata cewa ka baiwa wani. Na ba ku labari a kila goman farko ne, akwai wani mai wa'azi da nije na wa'azi wata ran, wa'azin ɗaurin aure ne, ba malami ba ne da jin magana ce, amma magana ce ta burge. Yake cewa irin masu lasfika na suna wa'azi, ya ce kana da kuɗi a unguwarku akwai ɗalibai, akwai mallamai, akwai makaranta, akwai marayu, akwai zawarawa, haka rasu ba wanda ya taɓa cewa Allah ya saka ma da alkhairi, ka yi hasara. Gaskiya ya faɗi. A unguwarku akwai ɗalibai, akwai mallamai, akwai marayu, akwai talakawa, akwai gajiyayyu, babu wanda ya taɓa cewa ne Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya. Akwai matsala sosai, dukiyarka ba ta yi amfani ba. Wadda ta yi amfani shine wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, abin nan da Allah ya baka, ba naira 1000 ce gare ka ba, ba 500 ɗaya gare ka ba kan mallaka a duniya. A'a, kai ka mallaki 10,000, wani ya mallaki 100,000, wani ya mallaki miliyan 1, wani fiye da haka. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, cikin abin nan da Allah ya baka ne na gidan lahira. Zan cewa kai ma wata ran da aka ce a kawo a ba marayu kasa naka, ka biya ɗaya ka ga wani masallaci ka ce ka ji cikin zuciyarka ji daɗi, alhamdulillah akwai naira ta 50 ciki lokacin da ana gina shi aka nemi taimako, lokacin naira 50 garin na ɗauka na bayar. Har abada ana sallah masallacin kana samun lada. Ka iske wata rijiya a unguwarku kana cikin waɗanda ku aka haɗa aka yi ta, kai ma ka ba da naka gudunmuwa, naira 20 gare ka lokacin, naira 1000 gare ka, naira 500 gare ka. Aikin alheri dai da ya tashi wanda ga ana gani ka nemi lahira ta hannun shi. Marayun unguwarku, mutanen unguwarku, makarantar unguwarku, akwai makarantar allo a unguwarku, akwai makaranta, sai da kai ta sayan data kana Facebook kawai, baki abin da kake kenan, sai da kai ta sayan data kana WhatsApp, an yi hasarar dukiya a nan, ba ta yi amfani ba. In duk kana da kuɗin da kake sayan data, to kana da kuɗin da kake sadaka, ya kasance a unguwarku akwai gajiyayyu, akwai almajirai. Zaka wasiyar su ta biyu ga Fir'auna, ga Ƙaruna shine wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, abin nan da Allah ya baka ka nemi gidan lahira da shi. Na uku, wasiyar su ta uku, wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta rabonka a nan duniya. Wata kada kasance kai ka kuɗi tarawa kawai ka kai, ya ga yadin ka kamar yadin wani talaka wanda ya kowa talauci unguwarku, ba daidai ba ne. Ya ga gidanka kamar ya rufta, ga kuɗi kamar su kashe ka, amma gidanka in babu wuta sai dai a hito da shinhiɗa a waje a shishinhiɗa, in batan nan baka iya sawa don iyalanka su ji kakkaza haka nan. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, a ci mai kyau, a sha mai kyau, a sa mai kyau, daidai ne. Nasihar da mutanen Annabi Musa suka wa Fir'auna, suka wa Qaruna kenan, shine wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka mance rabonka na duniya. Wani zai yi ta tarawa ya mutu wahalce ya bar dukiya a raba magada. A wannan bai kyauta ba, bai daidai ba, ya mance rabo ne na duniya.
Baka san in ka ci ba infaki ne shi ma, ka ci abinci ana baka lada ka sauka ka ci, ka ciyar da matarka, ka ciyar da 'ya'yanka, ka ciyar da iyalanka, ka ciyar da wanda ya kamata a ciyar. Sallah ta zo ka yi musu ɗinkin sallah, sadaka ce ita ma. Zaka wala tansa nasibaka min ad-dunya. Wannan akan fassara wasu malamai. Wasu malamai sun fassara wala tansa nasibaka min ad-dunya akan ka tsaya ga halas, shine nasibaka min ad-dunya. Kakkamance da in ka tayi nema ka nemi halas, shine rabonka, shine wanda zai amfane ka. Wato kakkamance da shi kuma ka yi infaki daga ciki. Nasiha su ta huɗu, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Kai ma ka kyautata yadda Allah ya kyautata ma, yadda Allah ya baka kake jin daɗi, kai ma ka ba wani. Can na farko wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, yana yiwa kuɗinka masallaci kasa aka gina, zai yi kuɗinka hanya kasa aka yi, zai yi kuɗinka gidan marayu kai, zai yi kuɗinka ƙur'anai ka sauka kawo masallaci, zai yi scholarship ka kai aka ba wasu yara. Nan wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka samu wani mutum wanda shi yana cikin halin kakazani, ka ɗauko shi ka sa shi cikin ka, kai ma ya kasance gidanka ya kaci ko cikin dukiyarka ya kaci. Akwai mutane da yawa da alhazai ne suna da shaguna, wane kawai yaron Alhaji ne, shi bai ba kuɗi gare ba na jalli na shi na kan shi, amma shi ka kula ma Alhaji da shago kaza da shago kaza da shago kaza. Shine wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Wane shine sarkin gida a gida kaza, shi ka kula da cefanin gidan, shi ka kula da gidan. Ya ga damar ya dinga cefane ne online ko ya dinga zuwa da kai ne yana sauwa, sai a ce an samu wani sarkin gida, shi ka kula da masu gadi, shi ka kula da kaza kaza, kaga taguwa ce fes fes fes, shi ma da tashi mota, shi ma da kaza, bai da jallin komai. Kawai wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, yadda Allah ya kyautata ma Alhaji oga, shi ma ya jawo shi ya kyautata mai. Shine wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Nasiha ta huɗu kenan da mutane Annabi Musa suka wa Karuna. Kuma waɗannan nasihohin suna tafiya ga dukkan mai kuɗi, dukkan mai yalwa, duk wanda Allah ya buɗa ma ya yi amfani da su. Nasiha ta biyar, wala tabghil fasada fil ardi, kada ka nemi yaɗa ɓanna a cikin ƙasa. Wasu masu kuɗi haka kawai suke yi, sai a ɗauko titi kawai a yi ta biki, in ya ce za ta aure, in ɗa ne zai aure, a kirayo mawaƙa, a kirayo makiɗa, wani hotel zai ginawa, ya kazan ƙasa kawai ɓanna aka yi, kawai club ne kawai an ba mutane, wai shi kuɗi yaka nema wai. Wasu hujja su wai kuɗi suke nema, zaka sai su yi abin da ɓanna ne a bayan ƙasa. Kowa ya san ba daidai ba ne, da hujjar wai shi sana'a ya kai. Sai mu ce tir da wannan sana'a, wannan sana'a ba ta yi daidai ba. Sana'a ce wadda zaka je lahira ka yi da ka sani. Sana'a ce wadda ka yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. Allah bai yarda da abin da kake ba, musulunci bai yarda da abin da kake ba, annabi bai yarda da abin da kake ba, mutanen kirki salihai managarta ba su yarda da abin da kake ba. Don haka ba daidai ba ce. Don haka nasiha ta biyar sai suka ce mai wala tabghil fasada fil ardi, kada ka nemi yaɗa ɓanna a cikin ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah baya son masu yaɗa ɓanna. Don haka waɗannan nasihohin guda biyar masu ƙarfi. Na farkon su sun ce mai kada ya yi fariya. Na biyu, ya nemi lahira da abin da Allah ya bashi a nan duniya, gina masallatai, gina makarantu, gina rijiyoyi, gina hanyoyi, taimaka ma talakawa. Na uku, kada ya manci kai ne shi ma, wala tansa nasibaka minad duniya. Kai ma ba daidai ba ne Allah ya baka dukiya. Annabi sassan ya ce Allah yana so ya ga in ya kyautata ma bawa ne, ya ga alamun kyautatawa ga jikin shi. Allah yana so in ya kyauta ma bawa ne, ya bashi kuɗi, ya ga ya sa riga mai kyau, ya ga ya sa hulla mai kyau, ya ga ya ci abinci mai kyau, ya yi gida mai kyau. Wasu malamai suka ce ta haka mabukaci zai gane kai wannan kana da haske, ya zo ya nema gare ka. Don haka wala tansa nasibaka minad duniya ta uku. Ta huɗu, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata yadda Allah ya kyautata maka. Kai ma ka samu wasu mutane yadda Allah ya shigo da kai gari, kai ma ka shigo da su gari, su ma su shiga cikin dukiyar, su ma su samu wani abu da za su zamcewa, su ma suna ya waya, suna jin daɗi. Na biyar, wala tabgil fasada fil ardi, kada ka nemi yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. Masu kuɗi da yawa ɓanna kawai suke a bayan ƙasa, gina gidajen da babu kyawu, gina wajajen da ake ɗauka ana ɓanna, ana taɓargaza, ana wa'annan abubuwan, duk wa'annan abubuwan ba su da kyawu. Wa'annan nasihohin guda biyar suka yi.